Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan majalisi ban san na nawa ba kenan. Na 51 na sira da kuma tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman a wannan gaba, a wannan lokaci da muke fuskantar ja'irci na ƙasashen kafirai na taɓa darajar annabinmu da faɗin bakar magana har da tallata hoto na tsiyatako da Macron la'ananne shugaban Faransa ya yi. Wato lokacin da ya kamata a ƙara fayyace ma duniya wane ne manzon Allah, tare da mun san cewa in ka ce za ka yi masamaniya kaki, bismillah, za ka bata fuskarka ne kawai. Suna karin magana, wanda ya ce samaniya kaki, bismillah. To shi manzon Allah ai matsayinsa ya wuce samaniya ai misali. To ba su san wane ne annabi sallallahu alaihi wa sallam misali. To wannan muhimmin abu ne, na san an shirya gagarumin lecture a nan Kano wataƙila Asabar mai zuwa a Triumph, za a taɓa wannan magana insha Allah ta'ala. Sannan muna da irin wannan lectocin aure da yawa saboda tau'iya da wayar da kan mutane, kamar da muke da lecture ranar Juma'a insha Allah ta'ala akan hukuncin zanga-zanga da yi shugaba tawaye. Mu ɗauko asalin zanga-zanga, ina aka fara yin ta, wa ma ya fara yi misali, menene connection ɗinta da wato musulunci, don kada ka yi abu bisa wato daka misali. Araftun? To wannan kenan. Amma tun da littafin muke da shi muna kuma karantawa, to waɗannan abubuwa za su ci gaba da ainihin fitowa na makirci irin na kafirai da taɓa annabawan Allah da gaya musu abin da bai kamata ba, har da zana wata. Wani abin da zai baka mamaki kafin da ci gaba, shugaban Brazil ya caccaki matar shi Macron na Faransa, ya gaya mata bakar magana. Na jin tweeting yayi, sai shi shugaban Faransa sai yake ce, "Ah, this is extraordinarily rude, abinda kai matata ai cin mutunci ne, ya za ka yi haka?" Sai aka ce, au, ba ana da yancin faɗin albarkacin baki ba? Don me za ka damu da haka? Idan matarka wata baka damushiya wani arne ya taɓa ta, to manzon Allah fa, Allahu akbar. Shi yasa dole ne abinda za ka yi a matsayinka na masoyin annabi ka ƙaurace ma kayan kafiran nan. Hatta Bic Biro na Faransa ne, hatta gidan mai na Total nasu ne. Ba ruwanmu da kana aiki kana samun kuɗi a wurin. An taɓa abin da ba za mu iya ƙyalewa ba ne, abin da za mu iya kenan. Air France wa ke hawa nan jirgin ba sai mai kuɗi ba, ina ranka da wannan? Ka yi abin da za ka iya. Manzalla ya fi ƙarfin wani kafiri ya taɓa shi ka ce aƙalla ka yi shiru, ka ɗau matakin da za ka iya. Ku shiga site na Zakir Naik, za ga ya fito da abubuwa sun fi wajen guda 20, duk French product ne. Ka ƙaurace musu mana, wannan ya zama tsani gare ka zuwa ga Allah wanda ya yi ka. Allah mai da kafircin kafirai a kansu, da sharrinsu a kansu, da masu goyon bayansu. Muna shafi na 84 kamar da na ji 82. To bismillah, karanta. Ba mu karanta abin da ya faru game da yani matsalar harin da giwa ta kawo mu Maka ba? Mun yi sakin. To shi kenan, bismillah. Ashrafin nasabi, shafi na 84, wajejen ƙarshe-ƙarshen nasabu min haithu thubutuhu. Madalla. Nan zai mana magana akan nasabar annabi. Mecece nasaba? Wato salsalarsa. Kowane mutum yana da nasaba. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 25 aya mai lamba 54, ya ce wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Al-Furqan. Allah shi mutum ya sanya shi mai nasaba. Kai dan wani jikan wani kaza kaza, shine nasaba ai. Kowane mutum yana da genealogy, salsala ka kenan. To Allah shi yayi mutum yayi shi mai nasaba, mai kuma sihira, mai dangantaka ta fuskar aure. An gane ko? To duk cikin nasabar duniya babu nasaba mafi tsada mafi daraja sama da nasabar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine malam zai gaya mana nasabarsa anan, sai masa matashiya yace ashrafun nasabi Mafi ɗaukakan nasaba gaba ɗaya. Ci gaba. Na'am, ka karanta. Nasabun nabiyyi, dangantakar annabi, nasabarsa, salsalarsa, gidan da ya fito, min haithu thubutuhu, dangane da wato tabbatar ita wannan nasabar, ya tanawwa ila fat aqsam. Nasabar annabi ta kasu gida uku. Gida uku. Ci gaba.
وجزء متفق عليه
Wani yanki na nasabarsa duk musulmin duniya malamai sun ce eh haka ne, babu ja in ja akai.
بين علماء الأنساب والسير.
Tsakanin malaman da suka san abin da ake ce da shi salsala, genealogy, sun yi ittifaki cewa dan wani dan wani, wannan babu ja in ja. To akwai wannan shine kashi na farko da malaman siyar.
وجزء مختلف،
Ɗaya ɓarayin kuma na biyu malamai sun samu saɓani akai, suka ce kai abin nan wasu sun ce ya inganta, suka bai inganta ba. Biyu kenan.
وجزء وارد عن أهل الكتاب.
Ɗaya ɓarayin kuma gaskiya ya ce daga Kirista da Yahudu, ta kaga ba za mu ɗauka ba. So dole mutum ya san wannan. Na'am.
فأما القسم المجمع عليه فهو من محمد إلى عدنان.
Khalas, zai ɗauko mu na farko ya ce kismi yankin da an riga an yadda da cewa babu ja in ja a kai shine almujma'u alaihi, wanda kowa ya gamsu da cewa haka abin yake. Shine kace tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi zuwa Adnan, Muhammad dan Abdullah dan kaza kaza dan Adnan. Suka ce daga nan zuwa Adnan wannan ba a ja in ja, haka yake. Araftum? Ya kawo mana salsala ɗin, karanto su.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Shikenan. Suka ce daga nan zuwa Adnan duk malaman musulunci sun ce eh gaskiya ne, haka annabi yake sallallahu. Amma abin da ya wuce Adnan zuwa Annabi Ibrahim suka ce kai da shakka. To idan kuka duba tsakanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi zuwa Adnan mutane nawa ne? Bari ba ku lokaci ku lissafi masu littafi a hannunsa. Akwai mutum nawa? Kun samu? 20 da nawa? Har da shi Adnan ɗin kenan? 20 da? To kaga yanzu cikin mu wa zai iya tracing, cikin mu wa zai iya gano kakanninsa 21 yanzu nan? Kashe kai dan wani ne, jikan wani, jikan, kuma baka manta ba. Kuma kana da su har zuwa Annabi Adam, amma wa ya riƙe? To su Larabawa suna da wannan. Yaro zai gaya maka ni ne fa wani, sai ya gaya maka kakanni wajen guda 30 nan shi. Shi suke kira salsala, suna takama da wannan. Har ma mutum sai ya rubuta ya rataya a ɗaki. To ga nan fa ni ne faɗan wani, ni fa daga aure nake. Suna takama da nasaba. To shine malam sanin nasaba, genealogist, suka gamsu da cewa salsalar manzo Allah ta kasu gida uku kamar da kuka ji. Kashi na farko zuwa Adnan, wannan an gamsu babu ja in ja. Kashi na biyu akwai saɓani. To ga kashi na farkon da aka gamsu da shi. Shi ina zuwa. Shi ne ce Muhammadu ibn Abdullah. Muhammadu ɗan ɗaya kenan. Shi kuma ɗan Abdul Muttalib. Shi kuma ɗan Hashim. Hashim ɗan Abdumanaf. Shi kuma ɗan Qusay. Shi kuma ɗan Kilab. Shi kuma ɗan Murra. Shi kuma ɗan Ka'ab. Kuma ɗan Lu'ay. Kuma ɗan Ghalib. Shi kuma ɗan Fihir. Ku duba ya sauke lamba, kuna da littafin ko? Me ce a Fihir? Madalla. To shi Fihir ɗin nan shine ake masa laƙabi da suna Quraysh. Quraysh. To sai ƙabila ake kiranta mai Quraysh. Shi yasa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Qurashi ba Qurayshi. Sunan kakan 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 sunansa Fihir.
Shi kuma Fihr ɗan Malik, Malik Nadhr, Kinana ɗan ainihin Khuzaima, Khuzaima ɗan Mudrika, Mudrika ɗan Ilyas, Ilyas ibn Nadhr, shi kuma ɗan Nizar, shi kuma ɗan Ma'ad, shi kuma ɗan Adnan. Wannan an gamsu da cewa haka abin yake, babu ja'inja. To sai na biyu, ci gaba.
وأما القسم المختلف فيه وهو من عدنان.
Yawa, to amma kashi na biyu wanda aka samu saɓani tsakanin malamai shine daga Adnan zuwa Annabi Ibrahim. Wannan kam suka ce kai, akwai saɓani, ba mu da rahoto ingantacce da ke nuna cewa wannan salsala tana da inganci. Shi daga cikin jikokin Annabi Ismail ne. An gane ko? Kakan ji a ƙasar Hausa ana waƙa ana cewa shugaban bayi Muhammad jikan Adnana ɗan Thuwaiba. To daga Adnan zuwa na Ibrahim malamai kace da saɓani. Karanta mana muji.
عدنان بن أدد
Adnan ɗan Udadu, shi kuma ɗan Humaisi, ɗan Salaman, ɗan Aus bin Bu, ɗan Kimwal, ɗan Ibn Abi Awam,
بن هميسع بن سلامان بن عوس بن بوز بن أبي بن أوام بن ناشد بن هزاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناهش بن ماخي بن عيد بن عيقر بن عبيد بن الدعاء بن همدان بن سنبر
bin Nashid, bin Hiza, bin Bildas, Yidlaf, shi kuma ɗan Tabikh, ɗan Jahim, ɗan Nahish, ɗan Mahi, ɗan Eid, ɗan Iqar, bin Ubaid, ibn Du'a, ɗan Hamdan, bin Sambar,
يسربي
Yathrabi,
بن يحزن بن يلحن بن أرعوى بن عيد بن ديشان بن عيسى
Yahzan, Yalhan, Ar'awa, ɗan Eid, Dishan, Aisar,
بن إيهام بن مقسر بن ناحس بن زارح بن سمي بن مزي بن عودة بن عرام بن قيدار.
ɗan Aiham, Miqsar, ɗan Nahith, bin Sumai, bin Mizzi, bin Iwda, ɗan Iram, ɗan Qaidar, ɗan Ismail, ɗan Ibrahim. To kaga wannan shi suka ce kai, muna da alamata ingancin wannan salsala ɗin. Idan kuka duba tsakanin Adnan zuwa Annabi Ibrahim, mutanen suna da yawa. Ko cikin kakanninsa akwai Qaidar, suna kiransa Kedar, shi kuma ɗan Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara musu aminci. Wannan ɓangare na biyu gaskiya akwai saɓani tsakanin malamai. Amma kaga wanda aka gamsu da shi mutum nawa ne? Wannan ba wanda ke shakka cewa eh, salsalar manzon Allah ce. Sai kashi na uku.
وأما القسم المروي عن بني إسرائيل.
To sai kuma kashi na uku na chain of genealogy na shi, yani mun ji na farko an gamsu da shi, na biyu akwai saɓani, na ƙarshe daga Yahudawa da Kirista aka samu. To kaga ba za mu karɓa ba. Haka ne? To shine wanda ya ce wa ammal qismul marwiyu an bani Isra'il, shine suka dinga bin diddigi tun Annabi Ibrahim har zuwa Annabi Adam. To kaga ai da gani za a samu matsala ai, domin dole sai an samu wato gibi a cikin sassan. Za a ce kai ka faɗi kakanninka shekaru 500 da suka wuce a Kano, ai da wahala, sai dai kai kame kame da canke canke kawai. To bai kamata ba. To shine misalin abin da suka yi cewa ɓangaren da aka ruwaito daga Israelite ga su.
وهو من إبراهيم إلى آدم عليهما السلام.
Na'am.
إبراهيم بن تارح بن ناحور.
Nabi Ibrahim dan Tare. To kaga maganan ma Tare muna da ja. Wasu suna cewa Annabi Ibrahim baban shi Tare ne ko Tarah. Mu a Ƙur'ani ya sunan baban Annabi Ibrahim? Azara. Ina aya take? Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Quran 6 aya 74. Suratul An'am aya 74. Lokacin da ya ce da baban shi Azara, to Allah ya ce Azara, kai ka ce ba shi ba ne, kai ka san shi ne?
Haka suke cewa in ka ɗauko Bible sun ce da kai son of Tare shine Tara. Amma Allah ce a'a, baban shi sunan shi Azara. To na Allah za mu ɗauka ko naka gafata malam? A antum a'lamu amillah? Ko adda sani ko Allah? Saboda haka sunan baban shi Taraha, shi kuma Taraha ɗanwa ɗan Nahur, ɗan Saru ko Sharu, ɗan Ra'u, ɗan Falikh, ɗan Abir, ɗan Shalikh, ɗan Arfakhshad. Arfakhshad shi kuma ɗan Annabi Sam ne. La, ba annabi ba ne, ɗan Sam. Shi kuma Samu shi ne ɗan Annabi Nuh. Shi yasa ake kiran Yahudawa the Semitic stock, alƙabilar Samiya. In ka je Isra'ila idan ka taɓa sace ka yi antisemitism, ai daga Sam ne ai misali. Araftum? Shi kuma ɗan annabi farkon wanda Allah ya aiko. Dan Abbas na cewa Allah ƙara masa yadda, tsakanin annabi Adam zuwa annabi Nuh an sami ƙarni 100 ne. Shekara nawa kenan? Dubu. Dubu. Ya ce dukkaninsu kuma mumine ne. Sai zamanin annabi Nuh mutane suka bar hanya, to shine Allah ko annabi Nuh shine farkon manzo. Kuma shi fi kowa daɗewa yana wannan harkar ta dawa. Shekara nawa? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. سورة من لمبا 29 العنكبوت. To kenan kaga wannan shine salsala. Shi Arfakh ɗan Sam, shi kuma ɗan annabi Nuh. Annabi Nuh ɗan wa? Ɗan Lamik, ɗan Mutawashlikh. Mutawashlikh shi kuma ɗan Akhnukh, haka suke kiransa Akhnukh. Sun ce shi ne annabi Idris. So malaman salsala suna ganin annabi Nuhu yana daga cikin jikokin annabi Idris alaihi salam. Shi kuma Idris ɗanwa? Ɗan Yard, ɗan Mahla'il, ɗan Qina, shi kuma ɗan Anush, ɗan Shith. Waye Shith? Shi ne mutu. Shith, ai sunan ba Shitu ba ne, Shith, TH ne. Mu ne da Hausa muke cewa Shitu. Annabi Shitu kuma yadda muke faɗa da Hausa, annabin Allah ne. Annabi Idris yana daga cikin jikokin annabi Shith. An gane ko? Wato annabi Shitu. Shi kuma annabi Shitu ɗan annabi Adamu ne kai tsaye. To shi kuma Adam ɗan waye? Ka gani? Ƙarshen tika-tika, tik. Shi yasa ake ce da mu ‘'yan Adam. Shi kuma ɗanwa? Ɗan ba kowa. Shi inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Thumma qala lahu khalas. Shi kawai aka Allah ga dama yin shi. Sau Kirista kaga ba su da hankali. Da suka ce ai tunda annabi Isa ba shi da uba, to lalle Allah ne uban shi. A'udhu billah. Dalili suka ce ah, to waye baban shi? An haife shi miraculously. Muka ce annabi Adam wai fi ban mamaki. To idan ana neman qualification na wato ofishin Godhead ne, ana takarar zama Allah Allah Allah, wake da credentials, better credentials? Nabi Adam. Shi annabi Isa ai kace yana da uwa. Isa ibn Adam ibn wa? Ka gani ko? Shi Adam ba uwa ba, ya Allah. Me yasa kuka ce mishi Allah ba? Inda gaske ne. To kaga wannan bata ce Allah suka gamu da ita, Allah ka tsare mu. Shi yasa kullun kake sallah kake cewa ghairil maghdubi alaihim me? Batattu kenan. To wannan ita ce salsala. Annabi Shitu dan annabi Adam. To ina so ku kiyaye yan uwa, nasabar annabi ta kasu gida uku. Kashi na farko an gamsu da ita tsakanin malaman nasaba da malaman sira.
Wanda ta ƙunshi mutum nawa? Madalla. Daga Muhammad sallallahu alaihi ka tsaya. Kashi na biyu, wasu na cewa kai, muna da shakka, wasu na cewa ta inganta. Daga Adnan zuwa Annabi Ibrahim mutum nawa? Allah, tafiya ta yi tafiya. Kashi na uku, to gaskiya wannan daga Yahudawa ne. Kuma inda za ka ɗauko Bible, tsohon alkawari, haka za ka ga wannan list ɗin, haka za ka samu. Suka ce Abraham, wato Ibrahim kenan. Wasu ma ce Abraham ba, Abraham, har suka dire. To mu abin da ya zo daga gare su sai abin da ya dace, ba ma kareta su, ba ma gaskata su. Saboda kowa ya ɗauki kashi na farkon nan, ya fi kwantar da hankali. Naka ce ba mu salsalar Annabi, to ka karanta musu zuwa Adnan. Ci gaba.
وهذا النسب أشرف نسب وأطهره.
Malam ya ce wa hadha nasabu, wannan nasaba da kaji tun daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Adnan, to shine mafi ɗaukakar nasaba, wa atharuhu, mafi tsarkako dukkanin nasaba. Na'am.
جاء العباس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سأله عن نسبه.
Ka daina ce nasbi, wannan sirrin ba ɗauri ba ne. Nasa.
عن نسبه.
Muharrakun bil fata, araftum? Al-Abbas ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce, ya Rasulullah, gaya min nasaba ka mana. Amma shi Abbas ya yake da Annabi ne? Baffansa ne. Shi ne Abbas ɗan madalla, shi kuma Abdullahi ɗan, to kenan uncle ɗinsa ne, ko kuwa? To shi ne zo yake tambayar sa, ya ce, da Allah ka gaya min nasabarka ya Rasulallah. Ya ku ji abin da ya gaya min, sai ce min.
قال: أنا محمد.
Ka ji ko? Ana, to ni ne Muhammadu ɗan Abdullah. Mun karanta a nan wurin a littafin nan cewa shi wannan suna Muhammad kusan a ƙasar Laraba ba taɓa jinsa ba. Ashe Allah ya aje saboda wata manufa ne. To sai wasu Larabawa daga Makka, su mutum ko huɗu ne, suka yi tafiya zuwa Syria. Sai suka ji bokaye na cewa amma wani annabi ya kusa bayyana a ƙasar ku, kuma za a samu suna Muhammad, annabin Allah ne. Suka ce, shi ƙwarai kuwa. To dukkaninsu sun bar matansu da ciki. Sai suka ce, to ku yi maza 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 mu yi rige-rige mu sanya ma mu suna Muhammad, ko ɗayansu shine annabi. Suna zuwa kuma duk suka haifi 'ya'ya maza, sai aka ce sunanka Muhammad, Muhammad, Muhammad. Manufarsu ko shi ne. To amma ba haka Allah yake sha'aninsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda yake aje manzancinsa. Ƙarshe Muhammadun gaskiyan ya zo kuma aka sa mai. Malamai suka ce daga kirarin Allah ne Allah ya ɗebo sunan ya bashi. Ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Daga hamd suka ce ma'anar Muhammad wanda ya fi kowa ya bawa Allah, kuma shi ɗin ne. So don ka samu wani arne la'ananne wanda ya kasa taɓuka ma Faransa abin arziki, dama abin arzikin suke yi. Kana neman ɓarauniya muguwa ka samu Faransa ka kare duk cikin tsakanin Turawa, muguwa ɓarauniya. Zaɓe ya tinkaro, ya kasa yin abin kyala, shine bari ya ɗan bakatar da hankalin mutanensa kafin yan uwan shi. Suna kiransa diversionary tactics, a kau da hankalin mutane ga asalin issue da ke gabanka. Ba ƙasar da ta yi mugun baƙin mulkin mallaka a Afirka irin Faransa. Har yanzu ta riƙe mulkin mallaka makogoro. Na je Cominak can iyakan Nijar da Algeria, da ku muka je wasu kuna. Cominak a can Arlit, kuna jin Arlit, suna da cibiyar da suke haƙo uranium. Faransa ce a wurin. Malam, ni da abokanin tafiya ɗalibai na muka shiga Rami aka tona kamar kabari, sai ka yi tafiya daga nan har sai ka kai gidan rediyo Kano. A taƙaice kuma duk a rami ne. In ka shiga ciki, kafin ka shiga sai da aka sa mana wata irin riga ta musamman tukun. Ana tafiya a ƙasa, ana tafiya a ƙasa. Me yake ciki? Arziki ne a dankare. Faransa ce a wurin ta kafa sansanin da take zuƙar arzikin. Suke da kuɗin a Nijar, amma kusan kashi fiye da 40 na arzikin shine zaka ci na Nijar, sauran yana gun Faransa. Akwai barayi irinsu? To idan suka ga wani abu zai hargitsa musu harkar zaɓe, sai su tsokano ta rigima, a yi ta rigima don su rufe abin kunyan da suka aika. To ai Allah ce inna kafainakal mustahzi'in. Ya manzan Allah, mun isar maka da masu izgili. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa birbika. Allah ya ce a kwantar da hankali, haka muka nada ma kowane annabi abokin gaba cikin criminals, karnukan duniya. Haka muka ga dama muke mai da su abokanan gaba ga annabawan Allah. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa 'adda lahum 'adhaban muhina. Qur'ani 33 aya mai lamba 57. Waɗanda suke cutar da Allah da manzanninsa, Allah ya tsine musu tun daga duniya. Macron yana ce, muna gaya maka iyayenka 'yan crusade sun yi, ba su kai labari ba. So laifi ne ga duk wani musulmi da ya san kayan da Faransa ke saidawa, ka ɗau kuɗi ka saya, ka ƙaurace ma abu. Yasa muna jinjina ga shugaban ainihin tare da manhajinsa, ba lallai mu yadda da abin, amma dai yana shine jarumi a yanzu. Da wancan na Pakistan, ban san sunan shi ba, su kaɗai suka yi magana fa a yanzu. Sai Saudiya su ma a makare, a makare kun kuke magana a taɓa annabi. To me rage muku kuma? Me kuke da shi? Inda za taɓa ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakuna tattalin arziki, to an taɓa annabi, me rage? To saboda haka Big Biro na Faransa ne, gidan Total da suke kiranka bonjour, ba suna rubuta ba bonjour? Mai bonjour? How are you? Da me za ka saya? Hata Grand Dior, wannan turaren nasu misali, nasu ne, ga sunan da yawa. Kuma tsayanka da kafircin kafiri, wai da suka fara ganin tasirin ƙaurace ma kayan, sai fara magana, muna kira gare ku, ku dakatar da ƙaurace ma kayan nan namu ba. Ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ha? Kana da damar albarkacin bakinka, ni kuma akwai albarkacin aljihuna, tunda abin da zan iya kenan. Allah mai da kaidinsa kansu, ya ƙara ma annabinsa wasila da ɗaukaka. Ya dutsen da ke ruwa ya sama ana rana ne? Kai ke da matsala ni da kai da za a taɓa annabi kana jin ciwo, sannan baka iya ɗaukan matakin da za ka iya. Wanda ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa araftum? To sai me?
إن الله خلق الخلق
Inna Allah khalaqa al-khalqa.
جعلني في خيرهم.
Allah ta'ala, annabi sallallahu alaihi yake cewa yana bayanin salsalarsa, ya ce ni ne Muhammadu dan Abdullah dan Abdul Muttalib, ko? Sai ce inna Allah khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci halittu. Yana ba waye amsa? Abbas. Faj'alani fi khairihim, sai Allah ya sanya ni cikin mafiya alkhairinsu, ko?
ثم جعلهم فرقتين.
Sannan jama'a gida biyu.
فجعلني في خيرهم فرقة.
Kuma cikin mafi alkhairin yankin jama'a sai zama ni ne mafi alkhairinsu.
ثم جعلهم قبائل.
Sannan Allah ya sanya mutane ƙabilu ƙabilu.
خيرهم قبيلة.
Ya sanya ni cikin al'ummar da ƙabila ta tafi alkhairi.
ثم جعلهم بيوتا.
Sannan Allah ya sanya cikin ƙabilun kuma gida-gida, gida-gida. Yanzu misali Hausa ba ƙabila ba ne, amma akwai gida-gida, Katsinawa, Zazzagawa, kaza kaza misali.
فجعلني في خيرهم بيتا.
Sai ya sanya ni cikin gidajen ƙabilun, nawa gidan shi fi alkhairi.
خيرهم نفسا.
Kuma in kyawun gida ne da tsarkin salsala, to ni ke da wannan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi cikin Kitabul Manaqib. Na'am.
قال صلوات الله وسلامه عليه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
إن الله اصطفى قريشا من كنانة.
Allah ya zaɓi Qurayshawa daga Kinana.
واصطفى من قريش بني هاشم.
Kuma daga ƙabilar Qurayshawa ya zaɓi Banu Hashim.
واصطفاني من بني هاشم.
To cikin Banu Hashim sai Allah ya zaɓe ni. Shi yasa ake ce da shi Mustafa. Kaga ma'anar Mustafa abin zaɓi, Murtada abin zaɓi, Mujtaba abin zaɓi, Muntaka abin zaɓi, amma duk suna da bambanci. Murtada abin zaɓi, amma zaɓin haɗe da kuma yarda, sai da Allah ya yarda tukunci, shi ne ma'anar Murtada wanda muke cewa Murtala. Mujtaba kuma wanda ya gamu da al'ijtiba, aka tace shi, kamar ka ce gyaɗan nan ka ɓare ta a jakonsan ka fidda ƙwayan. To shi ne misalin mujtaba. Haka dai misali kowanne na da ma'anarsa, amma duk kalmar tana kai kawo ne akan mai zaɓi. Araftum? Madalla. To.
قال سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم.
Shugaban halitta gaba ɗaya Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce,
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل.
Cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim Allah ya zaɓi Annabi Ismail.
واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة.
Daga 'ya'yan Ismail ya zaɓi Banu Kinana.
واصطفى من بني كنانة قريش.
Daga cikin Banu Kinana ya zaɓi Ƙuraishawa.
واصطفى من قريش بني هاشم.
Cikin Ƙuraishi kuma ya zaɓi Banu Hashim.
واصطفاني من بني هاشم.
Kaji kenan. Ni kuma ya zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Ibn Sa'ad ya fitar, Al-Albani ya sa cikin 223 na.
ونسبه صلى الله عليه وسلم خير نسب وأشرف.
Don haka nasabar manzon Allah, salsalarsa ita ce salsala mafi alkhairi, mafi kuma ɗaukaka.
ليس له نظير ولا مثيل.
Ba shi da kini daɗa ko abin kwatance.
سالم من الفاحشة.
Kubutacciyar nasaba ce daga alfasha. Cikin jerin gwanon salsalarsa gaba ɗaya babu zina ɗaya da ta faɗa ciki, saboda Allah ya san wa zai gangaro ta wannan salsala ɗin hirka shi. Shi fa Allah yanzu ya abu tuntuna abinsa a shirye ne, yakan ce kun fayakun. Allahu akbar. Na'am.
يقول صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallama,
خرجت من لدن آدم من نكاح غير سفاح.
Madalla, aini na gangaro ne tun daga tsatso tsatson Annabi Adam, gidan da na fito babu me wato ta hanyar aure ne wanda babu zina ciki.
من نكاح
Shine safa kenan. A nuna maka aure tun tale-tale yana da daraja, ba abun wasa ba ne. Wannan za ku samu cikin Muslim ne ko? Kitabul Fada'il, babu fadli nasaban nabi. Na'am.
وهو المصطفى من البشر كافة.
To shine abun zaɓi daga cikin dukkanin ɗan adam kafatan gaba ɗayansu.
يقول صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi yana cewa
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم.
Allah ya zaɓa cikin Annabi Ibrahim ya zaɓi Ismail.
واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة.
Daga 'ya'yan Ismail ya zaɓi Kinana.
واصطفى من بني كنانة قريشا.
Daga Bani Kinana ya zaɓi Qurayshawa.
واصطفى من قريش بني هاشم.
Ya zaɓi cikin daga Qurayshawa kuma ya zaɓi Bani Hashim.
واصطفاني من
Wastafani min bani Hashim. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi.
وميزه الله جلت قدرته بالقرآن الذي أرسل
Allah ta'ala ya fifita annabi, shine mai yazahu kenan, wato ya bambanta shi, jallat qudratuhu, wanda ƙudurarsa ta girmama shi Allah. To Allah ya fifita annabi da Qur'ani
الذي أرسل فيه.
wanda ursila fihi, ko bihi ne dai. Na ga zai fi kyau ce bihi, amma haka yake rubuce fihi nan. Allahu alam. Zai fi kyau ya ce ursila bihi ne, ba fihi ba. Ya siyakin haka yake nuna. To wanda da shi Allah ta'ala ya aiko shi.
فكان في خير القرون.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito a cikin mafi alkhairin alqurun, qarni.
يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت فيه.
yake cewa Allah ya aiko ni daga mafi alkhairin ƙarni na 'ya'yan Annabi Adamu, ƙarni ƙarni, har na kasance cikin ƙarnin da wato na fito daga ciki. Al-Bukhari ya rawaito, kitabu bada'il wahyi. Na'am.
وقد أقر أبو سفيان سفيان بن حرب أثناء كفره أمام هرقل بشرف نسب النبي صلى الله عليه وسلم وعلوه حين سأله: كيف نسبه فيكم؟
Kaifa nasabuhu fikum?
نسبه فيكم.
Fa ajaba.
فأجاب أبو سفيان: هو فينا ذو نسب. فقال هرقل: فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها.
Madalla. Wato wannan akwai ɗan tarihi game da wannan ɓangaren da ya magana. Abu Sufyan, wane ne Abu Sufyan? Shi ne sarkin Makka. Baka ba? To lokacin da manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi ana cikin zafin gaba irin ta Qurayshawa. To lokacin da aka yi yarjejeniyar Hudaybiya, to a daina yaƙi shi Abu Sufyan sai kai ziyara Rome, kila ka ce Italy a yau ko misali. To da ya kai ziyara shi Herakl, wani ne Herakl? Sarkin Rome, Caesar kenan misali. Sai ce na samu labarin ƙasar Larabawa, kuma na samu labari wasu 'yan kasuwa sun taho daga Makka, ku kirawo min su su bani labarin mutumin nan. To sai Abu Sufyan ya zo. To shine maganar Abu Sufyan. Shi Caesar, sarkin Rome, sai ce zan tambaye ka, kuma ya kirawo masu masa tafinta tunda baya jin Larabci. Zan tambaye ka, gaya min gaskiya game da mutumin nan. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, yana cikin masu ba da annabi, zai iya yin ƙarya domin ya ɓata. Har ma ya ce ba domin kan na yi ƙarya game da shi daga baya gaskiya ta yi halinta na ji kunya ba, da na yi ƙarya na ɓata shi. Abu Sufyan. To shi ne shi Heraclius a lokacin sarkin Rome sai ya tambaye shi, ya ce da shi, wannan mutumin ya yake cikinku? Sai ce kai, ya kai sarki, wannan mutumin fa a cikinmu ƙabilar da ya fito ƙabila ce da muke ji da ita, ba mai darajarta. Yana kafiri lokacin. Ai da sai faɗi ƙarya ya ce ƙabilarsa muguwar ƙabila ce misali. Cikin tambayin da ya masa ya ce a to shine shi Abu Sufyan ko kuma sarkin sai ke ce eh to ai dama haka annabawa suke, Allah baya aiko su sai cikin ƙabila mafi kyau. To kaga shi Heraclius ba musulmi ba ne, Abu Sufyan, amma gashi duk Allah ya matsa bakin sun tabbatar da kyawun mai dangantakarsa. To da wannan ya isa ma ya zama dalili ga shi Abu Sufyan ya ce to mutumin nan fa ga wanda yake ba musulmi ya tabbatar da kyawun dangantakarsa. Ya kuma tambaye shi ya ce ina son tambaye ka, wanda na san bai kawo su duka ba amma zan ɗan ƙara muku ne. Ya ce da shi, shin cikin iyayensa akwai wanda ya da'awar annabci? Sai ce sam. Ya ce ta ka gani?
Da cikin iyayensa akwai sun ce a hau yaro ne kawai da ke son ya yi kujeran gidansu. Yana tabbatar da me? Annabci. Ya ce suwaye suke binsa? Manyan gari masu kwandala a hannu, kwandala of course ka san symbol ne kawai nake nufi. Ko kuwa talakawa ce talakawa ne ce to ai haka annabawa suke yi. Da suke da isa girman kai suke. Wallahi raguwa suke, raguwa karuwa fa suke yi. Su dama haka gaskiya take, takan fara a hankali har ta rinjaye. Malam tambayoyi ku karanta Bukhari wajen 12. To shi mawallafin sai ɗauko mana kan wanda ke da alaƙa da taka. Daga wani gida fito ya ce ai huwa fina menene zo nasaba, ya ce ai mutum ne mai nasaba. Faƙala Herakl, sai Herakl ya ce kazalika rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha. Ya ce da ai dama haka annabawa suke ai, akan aiko su ne a cikin wato mafi ɗaukakan sallar gidansu, sai Allah ya dubi kabila mafi daraja sai aiko annabawa cikinsu. An gane ko? A wannan duk za mu samu a cikin bayanan, amma wannan kissar ta tambayar tana cikin Sahih Bukhari, kitabu Bad'il Wahyi. Araftun? Ci gaba.
ميلاد الرسول.
To sai abu na gaba, haihuwar annabi. Kun san kafin mu zo wannan mun wuce bayanai ne a baya da kabilu. To ya zo gaba ta gaba, haihuwar manzon Allah. Na'am.
ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهر ربيع الأول.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace an haifi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin. Wannan tsakanin malaman tarihi gaba ɗaya babu saɓani, kowa ya yarda ranar Litinin ne. Inda suka samu saɓani nawa ga wata, shi sai ya ɗauki abin da ya fi yawa ko? Yawwa, sai ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Da kuskure a cikin wannan lissafin naku. Sheikh Mahmud al-Falaki, fitaccen malamin falakin nan na Masar, ya rasu 1885, ce ina ran 9 ga wata aka haifi annabi. Granted Rabiul ran Litinin ne, amma da date ba mai da 12 ga wata ba. So akwai ma saɓani to. Shi ya ce 9 ne ga wata. Amma gaskiya abin da ya fi shahara muka taso tun muna islamiyya makarantun gida, 12 ga watan Rabiul Awwal. Ko kuwa wannan shi ya fi shahara. Amma ka sani a tarihi sun ce ba haka ba ne. Sun haska tocila a kundin tarihi sun gano fahimtarsu. Kamar yadda abin da ya fi shahara, Annabi sallallahu alaihi ya auna na Khadija tana da shekara nawa? 40. Shi kuma yana da nawa? Kenan ta girme shi da shekara. Wannan shine mafi shahara da magana akai da ja. Da suka ce sam bai kai haka ba. Suka ce dududu ta bai kai wannan tsayin ba, kuma suka bar dalilansu da yawa. Amma abin da baka da ja in ja a kai ranar Litinin ne. Litinin Allah ya kaddara haihuwarsa. Suka ce a ranar aka fara bashi manzanci, ko kuwa a ranar kuma ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ali. Ranar Litinin sun ce a watan April ne. April 571. Ba ya sa a cikin bracket ba? 571. Wasu sun ce 570 ne. Amma shi falaki tana is 571. Wace kalanda? Gregorian. Idan ba za ka ce, idan da ba ma hijira ba tukun lokacin ai. Bayan yaƙin giwa da shi da aka haife shi, duniya ta ga haihuwar da ba a taɓa yin irinta ba.
La ilaha illallah. Allah shi ke aje baiwansa inda yake so. Ya sala. To shekara ta 571 kuke cewa? Karku ce AD, sai ka ce CE. Da waɗanda ka ce AD kullum after death, who died? Waye mutu? In ka ce Annabi Isa ya mutu, ka yi kuskure don ka sa wa Qur'ani. Ka ce ko kuma after Christ, amma sai ka abin nake. وذلك لاثنتي عشرة ليلة خلت من ربيع الأول. Ko sai ci madalla alal mashhur, kenan akwai gairul mashhur.
وقيل بليلتين خلتا من ربيع الأول.
To ka gani ko? Wasu suka ce a'a, ai bayan kwana biyu ne Rabiul Awwal aka haife shi. Zaka samu wannan cikin Siyaru A'lamin Nubala. Littafin waye wannan Siyaru? Imam Az-Zahabi. Ko Ibn Kathir? La, Az-Zahabi ne. Siyaru A'lamin Nubala. Na'am.
قيل لتسع خلت من ربيع.
Ga maganar suka ce kwana 9 bayan Rabiul Awwal. Dan ka san akwai saɓani cikin date din. Ko? So ba a ma san ranan ba. Kai ka yanke 12 ga watan Rabiul Awwal, ana saɓani akai misali. Araftun? Da aka kira ta wani biki akai. Bikin haihuwar shi da maulidinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Ina asalin bikin? Kana son annabi ne wajen raya abin da shi ya karantar, ba abin da ka kirkiro ma kanka ba. Dan an ce ka kawo to ya annabi yayi, ba za ka iya kawo ba. Kuma kai an umarce ka da bi ne. Shi yasa daular Saudiya daula ce mai albarka wanda ta riƙe wannan sunna da kuma kare shari'ar musulunci iya rai iya fata. Kurakurai kuma kowa na iya mutum. Har yau su ne daular da kaɗai suke amfani da kalandar musulunci official a sani na. Araftun? Saboda mutunta wato hijirarsa, wanda muhimmin abu ne a ce mun kiyaye wannan. Wakila aka ce kuma me?
لعشر ليال.
Wasu suka ce a bayan kwana 10 ne da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قيل ولد لاثنتي عشرة ليلة.
Ko Ramadan ne aka haife shi. An gane ko? Kuma wannan ya kasance da giwa. Amma me shekarar? Lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Ai kun sani duk tun muna islamiyya malamai suka Allah ya saka wa malamanmu na islamiyya sun yi hidima da ƙasar nan har yau suna yi. Kaga in abin mu dan ɗauko tarihi ne tun da dama sauran minti 5, ina ganin mu tsaya nan sai mu tashi ya ko. Sarki ne ya gina katoton coci a Yaman. A ina? A Yaman. Ana ce da shi Abraha. Abraha yana ƙarƙashin daular the Aksumite Dynasty ne na Abyssinia. Habasha kenan. Ana kiransa Aksum Dynasty. Al-Mamlaka al-Aksumiyya. To Habasha tana da ƙarfin mulki hatta ma mai wasu ƙasashen Laraba a lokacin. To suna ne na shi sarkin da ke ainihin Habasha. To kuma duk Kiristoci ne. To saboda ganin Larabawa suna mutunta Ka'aba sai gina katoton coci ya sa mata suna Qullis, wai don ta yi gasa da Ka'aba. To shi kuma Balarabe saboda kishi sai mutum biyu ko mutum ɗaya ne da a su biyu sai suka tashi suka kai ziyara Yaman.
Suka ce sun zo su ga cocin da ya gina ne, suna taya shi murna, sai ba su masauki. Cikin dare sai ɗaya sai ya yi najasa, a'udhu billah, sai lakata a jikin cocin, duk ya bata da cikin dare suka gudu. Gari na wayewa, Abraha sai ce, ah, ina bakin na? Aka ce ai ga abin da suka yi maka. Ya ce haka ne? Wai saboda nuna kishin ya za ka yi gida ya yi kama da ɗakin Allah Ka'aba da ke maka. To shi kuma sai ya fusata, ya ce au haka ne? To zan je a tawaga ta giwaye in rusa ma Ka'abar taku. A shi ya kan shi ne ga halaka. Yankin Makka da Madina ba su da giwa a lokacin, babu. Ita ma Yaman sai dai ka ce giwan da ke zuwa musu daga misali Indiya ne. Saboda haka shi ne fa ya tafi da tawaga ta giwaye guda 40 kamar da ake faɗa. Giwan ya tinkaro, duk wanda ya kwana a Arfa zai zo kwana a Muzdalifa, ko kuwa? Daga nan kuma sai a kama ya daga Muzdalifa a je Mina. Za ku shigo maka ta hanyar Mina. To ta nan Abraha ya zo. Shi yasa point ɗin da Abraha ya bi yana nan tsakanin Mina. An ce in aka zo wurin ana so a yi sauri. To anan ne fa suka gamu da. To shine Allah ke ba mu labari. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Baka ga abin da ubangijinka yayi da masu giwan nan ba? Da suka zo Makka sai suka tadda Abdulmuttalib ya baza raƙumansa a wajen gari. Sai suka kama raƙuman, suka ce ai shine shugaban, ai shine shugaban, to mun kama. Sai ce a'a, ku bani raƙumana. Suka ce kawai irin mutum ne, mun zo rusa ɗakin Ka'abar iyayen gidanka, ba ka yi magana ba. Sai ce a'a, inna lil baiti rabban yahmihi. Yayi wannan ɗakin da kuke gani yana da ubangiji da ni raƙuma na, ku bani kayana ne. Al-iblu ibli wal baitu lahu rabbun yahmi. Ku je. Lokacin riga tafi. Shine suna isowa kuwa, ya salam, sai aka yi musu ruwa na tsakonkwani, tairan ababil, tsuntsaye ne aka ce kamar carki. Kun san carki? Suka zo kowanne a bakinsa akwai tsingaro. Tsingaro na iya kasancewa babba, amma ɗan firirin dutse kamar girman gurjiya suka dinga saki a kansu. Scud missile na Ubangiji, makami mai linzami. Malam sai ga giwan ta kama da wuta, wanda ke kanta malam ya ƙone ɗaya bayan ɗaya, haka aka yi musu. Ɗaya ne ya tsira, shi ma yaranta a kare ya juya ya kai labari. Yana ƙara ba da labari, yana ɗaga kai sai ga nashi, ya ce ga irin sanan, ga ta nan, ga ta nan ta zo. To bayan wannan episode da kwana 50 aka haifi Annabi Muhammad. To tun da lokacin ba lokacin hijira ba ne, sai a ce wato shekara 50, kwana 50 bayan Amul Fil. Tana ga annan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Allah ƙara ma annabinsa wasila, ya mai da makircin kafirai a kansu, ya tsare mu daga sharrinsu, ya ƙara ma addininsa ɗaukaka, ya kare musulmi daga kowane irin sharri, ya ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan fitin da suka taso na zanga-zanga kaza kaza kaza, Allah mun gode maka da ka kawar da makircin masu makirci, kuma da ka kare matasanmu daga fadawa cikin shirme da ɓata lokaci da cima kai mutunci. To Allah ka ƙara kare mu daga sharrin makiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.